Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai suna Hausa Magic TV. Tashar da kan zagaya lungu da saƙo domin ganin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki ɗaya. Mai sauraro, kar ka manta ka latsa mana subscribe. 'Yan sandan Zamfara sun daƙile harin 'yan fashin daji. 'Yan sandan jihar Zamfara sun katse hanzarin wasu 'yan fashin daji a ƙaramar hukumar Shinkafi da ke ta can jihar Zamfara. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan ya fitar a madadin Kwamishina Muhammad Shehu, ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na daren Juma'a. SP Shehu ya ce sun samu kiran gaggawa daga mazauna yankin cewa wasu 'yan fashi sun shiga da yawansu da zummar yin garkuwa da mutane. Sai dai haɗin gwiwar da mazauna yankin suka samu, wato Operation Whoop Adar, da kuma tubabbun 'yan ta'addan da suka ba da gudunmawa wajen kame waɗanda suka shiga fashi a cikin dajin. Kazalika 'yan sandan sun ceto wani mai suna Sama'ila Langa mai shekara 30 da 'yan fashin suka yi niyyar garkuwa da shi a ranar. Ƙarshen rahoton namu kenan. Mai sauraro, kar ka manta ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri za ka kasance mai gani. Sannan ku ci gaba da kasancewa da Hausa Magic TV domin kawo muku labarai na ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai suna Hausa Magic TV. Tashar.